Zanga-zanga ta ɓarke a Douala bayan sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar Kamaru, wanda ya nuna cewa Paul Biya ne ya yi nasara. Gwamman mutane sun fita kan tituna suna sassarfa suna kiran sunan Issa Tchiroma Bakary. Jagoran adawan, wanda sakamakon ya nuna cewa shi ne ya zo na biyu, ya fito a kwanakin baya yana cewa shi ne ya lashe zaɓen bisa ƙididdigar da ya tattara daga rumfunan zaɓe. Sai dai majalisar sanar da sakamakon zaɓen Kamaru ta ce ba haka ba ne. Issa Tchiroma Bakary kashi 35.19 kawai ya samu. Biya kuwa na da kashi 53.66 na ƙuri'un. A Yawunde ba a buɗe shaguna da makarantu ba ran Litinin, yayin da ma'aikatan gwamnati kusan suka yi zamansu a gida. Paul Biya mai shekara 92 da ake yi wa kirari da shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya zai ci gaba da mulki a karo na takwas tsawon shekara 7 nan gaba. A Afirka, Teodoro Obiang Nguema, shugaban ƙasar Equatorial Guinea mai makwabtaka da Kamaru, shine kaɗai ya fi shi daɗewa akan mulki. Ba a cika ganin Paul Biya a bainar jama'a ba. Sannan ya yi suna da halinsa na kashe-kashen facaka, musamman a otal-otal ɗin Switzerland. Tun da farko, rahotanni sun ce mutane sun mutu bayan harbi da aka riƙa yi musu a wajen gidan Issa Tchiroma Bakary. Ɗan takarar adawan ya yi zargin cewa an ajiye gwanayen harbin laɓe a kan wani gini da ke kallon gidansa a birnin Garwa, suna harbi kan mutane. Yanzu dai ba a san maci tuwo ba. Ko Issa Tchiroma Bakary zai karɓi kadara? Ku yaya kuke gani?